Yadda za ku yi linking na address na CTO a Satoshi app. Da farko za ku shiga MetaMask ɗinku. Bayan kun shigo MetaMask wallet naku, sannan kun tabbata kun yi adding na Core Network akan MetaMask ɗin, za ku kwafi address ɗin nasa ne. Wanda kuma bai san yadda ake ba, ma'ana bai san yadda ake adding na Core Mainnet Network ba, to ya duba comment section na wannan bidiyo, za ku samu bidiyon da muka sanya muku yadda ake wannan. Ko kuma za ku iya ziyartar YouTube kawai ku yi searching a search bar, ku rubuta Bin Usman TV yadda ake adding na Core Network a MetaMask, za ku ga bidiyon. Da haka dai za mu taɓa nan gurin domin yin kwafi na address ɗin na Core, sannan sai mu koma mu tafi cikin Satoshi app namu, mu tafi ɓangaren asset. Sai mu taɓa kan CTO, mu danna link address. A nan kuma sai mu pasting na address ɗin da muka kwafo yanzu daga MetaMask. Nan kuma sai ku sanya withdrawal password naku. Sai a danna nan gurin. Za su tura mana code a Gmail ɗinmu, sai mu je mu ɗauko code ɗin mu sanya a nan gurin, sannan sai a danna confirm. Shikenan, alhamdulillah, mun kammala linking na address namu. Da kun ga irin wannan rubutun, shi yake nuna ya yi linking successfully.
A wannan matakin, idan mutum ya kasance sabo ne shi, ma'ana sabo ne shi a Satoshi app, ma'ana bai taɓa withdraw na asset ba, zai haɗu da pop-up na wannan rubutun cewa "Before linking, please set the fund password." Don haka mutum yana ganin wannan rubutun zai je ya ƙirƙiri password nashi wanda zai rinka amfani da shi, wannan password ɗin, lokacin da zai yi withdraw daga Satoshi app. Za ku bi wannan matakin kamar haka, wanda a gidan farko ana so ku sanya password ɗinku da kuke amfani da shi wajen login a Satoshi app. A gida na biyu kuma sai ku ƙirƙiri wani sabon password ɗin daban wanda ba a yarda kuma ku sanya iri ɗaya da login password naku ba, sai dai ku sa wani daban. Sannan kuma ana so ya haura ƙwara shida. A nan za ku sake maimaita rubuta password ɗin domin confirming, sai a danna confirm. Shikenan, mutum ya saita asset password. Akwai waɗanda bayan sun sanya asset password nasu a nan gurin, na'ura za ta ce musu "The fund password that you entered is wrong." Ma'ana asset password ɗin da mutum ya sanya ba daidai ba ne, kuma mutum yana da saura dama kaza ta sake gwadawa a iya ranar kenan. Don haka wanda ya manta asset password nashi, musamman tsoffi da suka daɗe suka karɓi ko a can baya, to mutum zai iya zuwa ya yi resetting password ɗinsa, ya ƙirƙiri sabo dal. Sai dai akwai sharaɗin cewa mutum ba zai samu damar withdraw ba har sai bayan awanni 24 da canzawar. An yi haka ne don tsaro. A gurguje ga yadda ake resetting na asset password ga wanda ya manta password ɗin nashi.
Yawwa, shi kenan, alhamdulillah. Sannan kar a manta, yanzu bai saura kwana 4 ba damar linking na address ɗin ya ƙare. Da haka sai mutum ya yi shi cikin gaggawa.